A wata takarda ce dai ofishin jakadancin ƙasar ta Faransa a Nijar ya nuna cewa tun juyin mulkin da ya wakana ƙasar ta Nijar, kuma ganin matsalolin da ofishin jakadancin ya fuskanta a wancan lokaci, musamman ma na ranar 30 ga watan Yuli, kwanaki 6 bayan juyin mulkin. Ofishin jakadancin ya kasance a hali yanzu cikin hali na tsaka mai wuya da ma ya kasa gudanar da ayyukansa yadda ya kamata, ganin halin matsi da hukumomin na Nijar na mulkin soja suka saka su a ciki, wanda ake ganin wannan abu ne da kusan ba a taba gani a tsakanin ƙasashen biyu ba. To kowane ƙalubale ne yake tattare da rufe ofishin jakadancin ƙasar ta Faransa da ke a Nijar? Mamman Bashar, masanin dokokin shari'a ne kuma mai sharhi kan harkokin yau da kullum, shugaban ƙungiyar nan da ake kira Réseau Espérance a jamhuriyar Nijar, ya yi tsokaci inda yake cewa.
Abu ne wanda dama ya kamata a yi zaton ta faru, saboda daga inda kuka fara kwashi ba daɗi da tsohon mai mulkin mallakar ku, kuka ce ba ku yarda ba da mulkin mallakar tashi, kun ce kuna son incin kanku, to dole duk irin wannan abubuwan sai kun huskance su. To waccan ma'aikatar ta Francophonie dama horon tasi ce, ita ce ake taimaka ma ana watsa ta cikin duniya ta hanyar wannan Francophonie din. To amma in sun ce mu ba mu da wani izinin mu zamna a cikin wannan ƙungiyar, mu sai mu yi lissahi yadda za mu kyautata harsunan mu wanda za mu marabuwa da wannan turancin wanda yake mamu kangi.
Wannan lamari dai na tsakanin Faransa da Nijar ya yi kamari ne tun bayan da sabon hukumomin na mulkin soja a ƙasar ta Nijar suka soke yarjejeniyoyi da dama da aka kulla tsakanin ƙasashen biyu, ciki kuwa har da na tsaro, inda ma Nijar ɗin ta kori sojojin Faransa da ke jibge a ƙasar ta, da ma jakadan ƙasar ta Faransa da hukumomin na Nijar suka ce yana musu take-take. Sai dai a cewar Dr. Yahaya Badamasi, dan gwagwarmayawar kare hakkin jama'a, ya ce wannan matsala dole ne fata haifar da ƙalubale.
Illa ta farko da za a iya samu kai tsaye shine cewa wajen ba da visa na huta bulaguro. Akwai musamman kuma abin da ya shahi abin da ake cewa bourse, inda ake ba da dama ga 'yan Nijar ko 'yan ƙasashe wanda ta mulka su je can su yi karatu. Kenan hulɗa ce ta harka abin da ya shahi ilimi kuma da ba bincike, saboda akwai malaman jami'o'i da suke zuwa can, suna da hulɗa tsakankanin jami'o'in Nijar da na can wajen. To akwai abin da har yanzu ba a yanke ba, saboda duk kuɗin da zai biyo ta Nijar an da ya shahi taimako ne sai ya biyo ta can wajen. To a yau an ce an yanke hulɗa, kuma ina makoma wannan take?
Amma kuma a cewar Sahanin Muhammadu, wani da ke adawa da sabon hukumomin na mulkin soja na Nijar, ya ce wannan matakin da ake ɗauka fa zai haifar wa Nijar ɗin wani babban koma baya.
Babu ƙasa wadda za ta cewa ta iskanta. Amma tun da haka su sun ka zaɓa, mu abin da za mu sai mu sa ido kamar kowa, saboda su gani da kansu shin zaɓen da sun kai sun yi ma Nijar adalci, sun yi ma Nijar adalci. Na su na farko babu wanda ya zaɓe su wanda za su su zo suna ɗaukan matakai waɗanda ke gurɓatar da rayuwa al'umma da sunan al'umma ba tare da wai wani ya zaɓe su, tun da babu wani ɗan Nijar wanda ya zaɓe yanzu hukumomin nan wanda kenan suna nan ga jagorancin ƙasai. Kenan akwai abubuwan da ba su da incin da za su saka ɗan Nijar cikin shi, amma tun da sun ce ƙarhi ne a gare su kuma ƙarhi ne suke takama da shi, to za mu zura musu ido mu gani abin da gobe za ta.
Babbar aya tambayar dai a nan ita ce har ya zuwa wani lokaci ne wannan kikikaka da ke tsakanin Nijar da Faransa zai kawo ƙarshe domin a kai ga hulɗa ta ƙasa da ƙasa mai amfani, ba wai ta mai gida da baransa ba. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.